لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Darasi na 26 a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, wanda a yau mun ini 18 ga watan Rajab, muna daren 19, hijira tana da shekara 1444, daidai da 9 ga watan 2 miladiya 2023. Muna cikin babu shuruti salati, babin da yake bayani game da sharuɗa na sallah. Ya kamata mu tashi kan hadisin Ummu Salama, wanda a nuskar da ke a hannuna shine hadisi na 5. A karatun da ya wuce akwai hadisi wanda waɗansu suka ce akwai shi a nuskar su, wanda a wajenmu babu shi, sai dai mun karanta shi a nuskar mu a can babul wudu, a cikin bab alwudu, kuma hadisin da'ifi ne. Yawwa, hadisin da'ifi ne na cewa man asabahu qai'un aw ru'afun aw qalasun aw madhyun falyansarif falyatawadda thumma liyabni ala salatihi. Shine hadisi na 80 a nuskar. To a yau za mu tashi insha Allah an Ummi Salamata radiyallahu anha annaha qalat annaha sa'alat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam atusalli al-mar'a fi dir'in wa khimarin bighairi izar? Qala idha kana ad-dir'u sabighan yughatti ظهور قدميها. أخرجه أبو داود وصحح الأئمة وقفه. Malai ce an karɓo daga Ummu Salama, ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam, annaha sa'alatin nabiyya, cewa ita Ummu Salama ta tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, atusalli mar'a fi dir'in wa khimarin bi ghairi izar? Shin wai mace tana iya sallah da riga? Shine dir'u. Abinda ake nufi da addir'u a nan shine alqamis, tuhwa wanda za su lulluɓe jikinta tun daga wuyanta har zuwa ya ruhe digadiganta. Wa khimarin, da kuma tana da khimar. Asalin khimar shine malullubi ko hijabin da mace za ta sa daga kanta ya ruhe ya kawo saman kirjinta, wato ya lulluɓe tun daga kai har ya saukan ƙirji. To wannan shine khimar. To idan tana da waɗannan guda biyu tana iya ta yi sallah bi ghairi izar, amma ba tare ta ɗaura zani ba. Kamar da yaranmu na yanzu a ce rob, mace ta sa babbar riga mai sauko mata a baya misali, kamar yadda ake gani, ta sa a baya da hijabi ba tare da ta sa zani ba a ƙasa. Shin za ta iya yin sallah haka? Kala ce idza kana dir'u sabighan, idan ya zamanto ita rigar a bayar ko rigar ko rob din mai hwaɗi ce, yughatti zuhura qadamaiha, wanda zai sabko har ya lulluɓe zahirin cinanunta, zahirin ƙafafunta. Akhrajahu Abu Dawud, ya rawaito shi. Sai dai ce wa sahha la immatu waqfahu, malamai suka ce hadisi wannan mauqufi ne ba marfu'i ba ne. Me ya al-mawquf? Shine maganar sahabi wadda aka dakatar da ita ga sahabi. Ya ga ce marfu'u kuma magana ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. Ala kulli hal, ba tare da lura da wannan hadisi ba, dan shi bai inganta ba, amma ka'ida ce sananna a wajen malamai cewa idan dai mace ta lulluɓe jikinta da tuhon da suke masu kabri ta yi sallah, sallar ta za ta inganta. Misali, da za ta sa doguwar riga, a baya ce ko rob ce ko mamice ce, wadda za ta ruhe har ƙafafunta gaba ɗaya, sannan ta saka hijabi ta yi sallah, sallar ta ta inganta. Wannan baya da matsala, da sharaɗin in kayan sun suturce ta, ba shara-shara ba ne wanda ake hangen jikinta. To akwai 'yar uwar wannan matsalar wadda mata suna yawan tambaya, shine mace ta ɗaura zane.
Sai ta saka hijabi amma babu riga, tana ita yi sallah haka ko ba ta ita yi sallah haka? Na ɗaya sai mu ce rihe diga-digai mine ne? Mun ga wajibi ne a bayani a darasin da ya gabata. To in za ta sauke zanen ta yadda zai lulluɓe cinanta, ƙahahunta su ruhi gaba ɗaya, kuma hijabinta mai kabri ne ta yadda in ta saka shi zai suturce jikinta, to za ta yi ta yi sallah haka, ba matsala ba ce. Wato dai ba dole ba ne a ce in za ta yi sallah sai ta sa riga, ta sa zane, ta sa hijabi su zamanto guda uku. Ko da guda biyu din ne in za su suturce ta, to ba laifi. Kai da za ta samu misali hijabi wadatacce wanda za ta zubuwa tun daga kanta ya sauka ya zube har ƙasa, ba zane ba riga, ta yi sallah haka kun ba sharshar ba ne, salatu ha sahiha. Suturar ita ce abun lura, ba adadin kayan ba. An fahimci wannan? Suturar ita ce abun lura, ba adadin kaya nawa ta yi suturar da su ba. Wa an Amir ibn Rabi'a radiyallahu anhu, an karɓo daga Amir ɗan Rabi'a. Kamin mu karanta hadisin da ke bi mu wannan, wannan zai ƙara tabbatar maka da me? Musulunci ya kula sosai da babin sutura ta ɓangaren maza da kuma ta ɓangaren mata. Shi yasa nassoshi suka zo da suke nuna siffar yadda mace za ta yi sutura, yadda za ta lulluɓe jikinta, kuma ya zamanto ma doka ce da nassin Ƙur'ani. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Wannan aya ce a cikin Suratul Ahzab. Allah madaukakin sarki ya nassanta cewa sutura, hijabi ga mace wajibi ne, kuma dokar daga gidan Annabi ma ta fara, sallallahu alaihi wasallam. Haka ce ya gaya ma matan shi, ya gaya ma 'ya'yan shi, sannan da sauran ragowar matan muminai. A cikin ayar nan akwai wani abin da wani saƙo da Allah ya isar wanda wani lokaci ba kowa yake lura da shi ba. Da Allah ya ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zain, wannan suturar hijabin da mace za ta sawa shi ke sa a gane ta kada a cutar da ita. Me ma'anar wannan magana? A gane ta kada a cutar da ita. Malamai masu tafsiri za ka yi sukan ce yana daga cikin al'adar ɗabi'ar munafikai a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam, idan ba su ga mace da sutura ba, to za su iya yi mata shedanci da fasikanci, saboda ta kamanta kanta da bayi. Asuli bayi su ne ba su sutura. Wani abu ne ke horon kun mai wannan abu? In akwai wancan ɗayan mikron, ku cire wannan sai ku sa wancan. Asuli baiwa ita ce ba ta suturce kanta. Kamar a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam, da kaga mace gashin ta waje, to ba sai an gaya ma baiwa ce, dan saboda alhurra gashi ba za ta yadda a gani ba. To kaga waɗannan 'yan canan mu na yau kusan galibin su kenan, kaga hukuncin bayi ne suke dora ma kansu. To sai Allah ya ce idan suka suturce jikin, wannan zai sa a san su, ba za a cutar da su ba. Wato za a iya tantance su daga bayi, a san da wannan ya ce mai mutunci ce, kada a taɓa ta. Da haka ko da mai nahiki ya zo dare ya gaba da mace bisa titi yana so ya lalabe ta, ya san da wannan da ya ganta da hijabi ya san ba fasika ba ce, kuma ya san da ya ce ba baiwa ba ce, duk da baiwar ma wadda ba taka ba halatta ma kai mata ba. To sannan a cikin wannan gabar ko a wannan ɓangaren na wannan ayar, sai malamai suka ce in ka fahimci ayar da kyau, tuhon da kake sakawa suke nuna hotonka a cikin al'umma. An fahimci abin? Kamar tuha da kake sawa suke bayyana mutane kai wane ne, kuma har a yau haka muke. Kana ganin mutum da kaki na soja, mi za ka ce? Wannan soja ne. Ko gan shi da kakin ɗan sanda, ɗan sanda ne, ko kuma kakin gendarme ko kakin mi, da ka gani dai ka san wannan kaza ne. Akwai kayan da 'yan bori ke sawa, da ka ga mutum da su ka san mine ne, ɗan bori ne. Ko a ofisoshi kake shiga service service, in ka shaƙe wuya ka sha costume, da ka shigo za ga za a yi mame, za a girmama ka. Amma in kai shigar danginmu, da an ganka za a ce me? Ce wannan daga can yake. Kenan kayanka suna ba da me? Hotonka. To fasiki da ya ga mace da hijabi da sutura, To ya san da wannan ba 'yar uwar shi bace fasika, da haka zalika adna an yu'rafna fala yu'zan, ba zai cutar da ita ba. Amma idan kika hito babu sutura kamila, to hoton da kika bayar ke tantiriya ce, ke baki da kamun kai, ke fasika ce. Ko da ba ko wannan ba ne niyyar ki, hoton ki haka yake gai. Don wani lokaci zaka iya samu da ce ita niyyar ta ba fasikanci ba ne, a ko ba niyyar ki bace, amma dai hoton ki abin da ya nuna shi da ke mutumniyar banza ce, ke arho ce bugus, kowa na iya tuntuɓa, kowa na iya lalaba, kowa na iya miki magana. Shine ma'anar me da yasa Allah ya ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zai. Da kyar ka samu mace mai hijabi za ta ce maka tana bisa kan titi wani ya nemi ya alfasha da ita, da wuya wannan. Ko su shedanun da ya ce wanda an ce mata aure ce, ko ya ga shigar da sai ce a wannan na ustazai ne, ba irin nasu ba ne. To ashe kaga tuha suna ba da hoton mutum sosan gaske. Malai cewa an Amir ibn Rabi'a, an karbo daga Amir dan Rabi'a, annahu qala, yake cewa kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sun kasance tare da annabi alaihi salatu wassalam fi lailatin, a cikin wani dare wanda wannan daren muzlima, dare ne mai duhu. Fa ashkalat alaina alqibla, suka nemi alqibla sai ta rikice musu. Dare ne aka yi mai duhu, inda suke ba inda suka saba da shi ba ne. Lokacin sallah yayi sai ana tattaunawa ina ne za a yi sallah, ina alƙibla take. Fa sallaina, to sai muka yi sallah. Falamma tala'ati shamsu, lokacin da rana ta bullo, idza nahnu sallaina ila ghairi alqibla, sai ga mu ashe mun yi sallah a inda ba alƙibla ba ne. Fa nazalat, sai wannan ayar ta sauko. Allah ya ce fa aina ma tuwallu, duk inda kuka kalla kuka huskanta a lokacin sallah, fa samma wajhullah, to a can ne huskar Allah take. Akhrajahu Tirmidhi, ya rawaito shi, wa da'afahu Tirmidhi, ya ce wannan hadisi mai rauni ne. Al-Sheikh Al-Albani rahimahullah a cikin Sifat Salatin Nabi ya kawo wannan hadisi da sauran takhrijat din shi, yake cewa wannan hadisin yana da waɗansu lafuzza da hanyoyi daban-daban wanda da yasa ya ingantar da su. Asulin kissar ta inganta. An fahimci wannan? Wanda ita wannan ayar fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, malaman aqida suna tattauna ta ababin as-sifat, tana daga cikin ayatu sifat ne ko kuwa ba ta cikin ayatu sifat? Me ake nufi da wajhullahi ana? Bayan malaman sunna duk sun yi ittifaki akan isbatul wajhi lillah, wannan babu shakku akai. An fahimci wannan? Sannan abu na biyu, me dalilin saukarta? Wanda suka ce wannan aya tana magana ne kan sallar nafila. In a cikin nafila kake, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah fi safar kenan. Ai mun karanta wannan a Sifat Salatin Nabi, cewa idan mutum yana cikin balaguro ya zo za ya yi nafila, to ba dole ba ne sai ya kalli alƙibla, mustahabbi ne kawai. Ka tashi zaka daga nan zuwa Tawa, kaga ai ina kuke dibi, haka ake bugawa ko nan wani ɓangare ne? Ha, Kudus, kudu na haka kudu ne. To kuna hita gari sai ka kana so kai nafila, kawai sai kai kabbara kai ta nafila. Wanda ya taɓo ka kama ka mai hadisi shikenan, ka ce mishi kuma ya koya shi ma gobe ya rinka yi. Annabi ya kasance yakan hau abun hawa a cikin balaguro alaihi salatu wassalam, yakan yi nafila har witiri kan abun hawa yake yin shi. Amma in sallar farilla ce sai ya tsaya ya sauka sai ya sallar farilla. To shi yasa dan su malai suka ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, na ana magana ne kan me? Kan cewa in kana cikin balaguro kana iya ka kalli duk inda kake nan ga kallo kai sallar nafila. Ɗaya kenan. Waɗansu malaman suka ce a wannan ayar tana magana ne kan idan alƙibla ta rikice ma, kamar asalin kissar waɗannan sahabbai wanda annabi alaihi salatu wassalam ya tura su a wajen wata buƙata. Aka zo aka yi duhu, ga harshen duhu, ga hadari, ga me ga me, lokacin sallah kuma yayi. Sai suka yi saɓani, wannan ya ce nan ne alƙibla, wancan ya ce nan ne, sai suka yi saɓani. So sai aka ce to kowa ya yi sallah inda ya gamsu cewa nan ne alƙibla. Kenan yanzu da za mu samu kanmu a inda ba mu san garin ba, kuma ba cikin gari ba ne, balle mu tambayi musulmai ina ne alƙibla take, cikin daji ne misali. Sai muka yi saɓani, kai ka ce nan ne alƙibla, ni kuma na ce nan ne, wani kuma ya ce nan ne. To kowa sai kalli inda ya yarda da shi, sai kai sallar ka haka, kai da kai yarda da nan ne, ni kuma in yi a nan tun da nan ne na yadda, shi kuma ya yi a nan tun da nan ya yadda.
Kowa ba zai bar ma wani ijtihadin shi ba. An fahimci wannan? To shine da suka yi sallah, kowa ya irin wannan sallar, da gari ya waye sai duka sun buga gehe, ba wanda ya dubi alƙiblar ya sallah. Shi ne suka gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam, sai ce to shikenan, ba laifi. To da wannan malamai sai suka ce kaga kenan idan mutum yayi kuskuren alƙibla bayan yayi kirda don neman ta bai samu ba, to ba za a ce ya maimaita sallar ba. Duk da Malikiya, in ka karanta Muktasar, za ya ce maka idan ka zo inda baka san inda alƙibla, sai ya ce sai ka kalli ɓangare huɗu duka kai sallah. Ka kalli nan ka yi azhar misali, ka ƙara kallon nan ka yi azhar, ka ƙara kallon nan ka yi azhar, ka dubi nan ka yi azhar, sai ka ce to Allah kai ka san daidai, ni dai na yi farilla, saura kuma duk nafila ne. To kaga wannan akwai mashakka ciki, a ce sai ka yi sallah guda huɗu. Kawai za ka yi ijtihadi ne, ka yi aiki da abin da yake daidai. To kaga wannan yana tabbatar mana da cewa me? Yana tabbatar mana da cewa kenan kallon alƙibla a cikin sallah sharaɗi ne. Qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Kallon alƙibla kai sallah wannan wajibi ne. Sai da irin waɗannan halayya, kamar idan kana cikin balaguro nafila, ko in tariki ce ma kai kirdado ka dubi inda ka abun nan. Haka hali na uku wanda za ka yi sallah ba cikin ba ɓangaren alƙibla, yana cikin yaƙi. Kawai yaƙi ya ɓarke kuma ga lokacin sallah yayi. To ana cikin yaƙin za ka yi sallah, ana cikin yaƙin. Sai dai nan ba a ce ma me, ba a cewa dole sai ka kalli alƙibla. Shi yasa Annabi yake cewa fa idza ikhtalatu alayhi salatu wassalam, idan mutane suka cakuɗi cikin yaƙi, to fa inna ma huwa takbiru wal isharatu bir ra's. Sai dai ka rinka yin kabbara kana ishara da kai, kai kabbara ka nuna da kanka kayi ruku'i, ka nuna da kai ka dago, ka nuna da kai kayi sujada. Ba zancen ka ce ka tsaya kai ruku'i, wani zai bindige ka a banza, ko ba haka ne ba? Yawwa, kuma cikin sallar zaka ci gaba da halbe halben ka in ta kama. Kayi ruku'i kana subhana rabbiyal azim, wani halbo sai ka halbe ka ci gaba subhana rabbiyal azim. To kaga wannan dokokin da ya kamata a ce jami'an tsaro sun sani. Sai ga mutum ya zo mission ya ce janaba ta kama shi satin shi ɗaya, kuma mission ta ka iya mutuwa ma kuma. To sai ka mutu a nan, ya za a yi? Saboda jahilci da rashin sanin dokoki da ya kamata. To a irin wannan halin shi ma na ɗauke mutum ba zai duba ba, ba za a ce wajibi ne kalli alƙibla. Haka idan mutum bai da lahiya, mutum ne yana da rashin lahiya, rashin lahiya ya yi tsanani, bai iya juya kan shi ya kalli alƙibla, kuma babu wanda zai juya shi. Misali babu wani mutum kusa, kuma in ya ce zai jira wani ya shigo ta yuyu har lokacin sallah ya ba zai samu wani ba. To wannan irin wannan halin sai a ce ya yi sallah a duk inda yake kallo. Malai cewa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ma bainal mashriqi wal maghribi qibla, abin da yake tsakanin gabas da yamma duka alƙibla ne. Meye ma'anar wannan hadisin? Yanzu kun ga mu a nan ƙasashenmu gabas ita ce me alƙiblar mu ko? To tun daga wannan, tun daga harkon gabas ɗin wannan ɓangaren har ƙarshe, duk inda ka kalla alƙibla ce. Mutane su daina tirsasa kansu cewa ga ka ka kalli alƙiblar amma a cewa dole sai ka karkata. Ba wanda ya ɗora ma wannan. Duk saitin alƙiblar gaba ɗaya tun daga harko har ƙarshe duka mine ne? Alƙibla ce. Tun da daman asuli wanda baya ganin Ka'aba ba cewa aka yi ya kalli Ka'aba ya yi sallah ba, cewa aka yi ya kalli ɓangaren Ka'aba ya yi sallah. Me ɓangaren ta? Shine saitin inda take. Ba a cewa dole sai ka samu daidai saitin, ya za ka yi ma ka samu shi? An fahimci wannan? To za ku ga akwai waɗansu ɗaiɗaiku da 'yan tsiraru masu wannan aƙida ta tsanantawa. Kamar yanzu akwai wanda nake ji a Najeriya wanda galibi za ka je yana magana kan harkokin ganin wata da sauransu, yana da tashaddudi kan wannan aƙidar. Ya zo ya isko masallatayyan mutane ya ce masallatayya ba a daidai suke ba, masallatayyan da shekaru aru aru mutane na sallah, sai ka je yana so ya shakkaka mutane, ya jewa muku shakkun cewa ba alƙibla kuke bi ba. Alhali yanzu ga wanda yake a nan garin misali, yanzu nan da masallacin nan da Kaba wanne ya girma? Ha? Kaba za yi girma? Ya yi ka in ka ɗauko ta za ka sa cikin masallacin ka aje.
To sai ka ce Ka'abar za ka yi saiti. To kaddara liman ne saitin, dan shi ne shugaba ko? To kenan duk wanda yake can ina ya kalla? Daman ba Ka'abar aka ce ka kalla ba. Wanda yake ganin Ka'aba shine zai kalli Ka'aba, amma wanda bai ganin tahwa shatra almasjid alharam, ɓangaren ɗakin Ka'aba zaka kalla. Da haka mutane su daina shaddada ma mutane, suna tsananta musu abin da Allah bai dora musu ba. Malai ce rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa qawwahu al-Bukhari. Imam Tirmidhi, malai ce Imam al-Bukhari ya ƙarfafa wannan hadisi ne. Wa ana Amir ibn Rabi'a radiyallahu anhu, an karbo daga Amir dan Rabi'a, annahu qala, yake cewa ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce na ga Annabi alaihi salatu wassalam yusalli ala rahilatihi, yana sallah akan abun hawan shi, haythu tawajjahat bihi, a duk inda abun hawan nashi ya kalla. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Yace zadal Bukhari, Bukhari ya ka karin cewa yumi'u bi ra'sihi, in yana kan abun hawan shi yana sallah to zai yi nuni ne da kai. Walam yakun yasna'uhu fil maktuba, amma bai kasance yana yin wannan ba a sallah ta farilla. In sallar farilla ce bai yin ta kan abun hawa, saukowa yake. Wali Abi Dawud min hadisi Anas, Abu Dawud ya rawaito daga hadisin Anas ibn Malik, kana idza safara, yake cewa ya kasance idan za ya yi balaguro, wato Annabi kenan alaihi salatu wassalam, farada an yatatawwa'a, sai ya zamanto yana son yayi nafila, istaqbala binaqatihi alqibla, sai ya sa taguwar shi ta kalli alqibla, fa kabbara, sai yayi kabbara, thumma bayan wannan salla, sai ya ci gaba da sallah, haythu kana wajhuhu, a duk inda huskar shi ta kasance, a duk inda ma to ko da taguwar ta juya daga baya ta kalli wani ɓangare, wannan ba matsala ba ne. To kun ga wannan zai tabbatar da abin da muka gai a baya cewa a cikin balaguro in za ka yi nafila, kallon alƙibla ba wajibi ba ne in kana kan abun hawanka. Sharaɗi na farko, kana cikin balaguro. Sharaɗi na biyu, nafila ce. Sharaɗi na uku, kan abin hawanka za ka yi. To huskantar alƙibla ba wajibi ba ne, sai dai mustahabbi ne. Shi yasa wani lokaci Annabi kayan ya fara sai ya saka naƙa ɗin, taguwar, sai ta kalli alƙibla sai ya fara sallah. Daga baya kuma duk inda ta kalla bai damu ba. Wannan sai nuna cewa wannan ɗin mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. An fahimci wannan? To wannan abu na ɗaya kenan. Sannan na biyu, yaya za a yi sallah kan abun hawa? Shi ne ya ce wa zadal Bukhari yumi'u bi ra'sihi, da kai ake ishara. An fahimta? In kai ruku'i za ka yi ishara da kanka. In ka zo sujuda, kamar yadda wani hadisi, hadisin Jabir, wanda Annabi ya ce waj'al sujudaka akhfada min ruku, sai dai wajen sujada za ka himai da kanka ƙasa sama da yadda kake a ruku'i. An fahimci wannan? Wannan haka in kana cikin balaguro, kana kan abun hawa, za ka yi sallah. Haka wanda baya da lahiya, wanda bai iya ruku'i, bai iya yin sujada, to in ya zo za ya yi sallah sai ya rinka ishara da kanshi. To wannan abu na biyu kenan. Sannan abu na uku, asuli ba a farilla kan abun hawa. Asuli a cikin mota ba ka yin sallar farilla. Wannan shi ne asuli. Ba a yin sallar farilla, za a sauko a ciki, sai a sauko ƙasa a yi, sai a babi na lalura. Lalurar kuma tana da sharuɗa kamar haka. Sharaɗi na farko, ya kamata dai abu na farko ka fahimci sallar mai balaguro ta farilla ba ɗai bace da sallar mai zaman gida. Na ɗaya, mai balaguro yana da incin yin ƙasaru, amma wanda yake zaman gida mai ba da incin yin ƙasaru. Sannan sassaucin da mai balaguro yake samu na jami'i, na haɗa salloli, wanda yake zaman gida ba a cika bashi wannan damar ba, sai a waɗansu halayya. To kenan kaga idan kana balaguro da lokacin sallar azahar ya shigo, kana iya ka haɗa azahar da la'asar. Haka in kaga dama za ka iya jinkirta su, sai ka bar azahar sai lokacin la'asar, sai ka haɗa azahar ɗin da la'asar. Haka in magariba ne, za ka yi azahar, magariba ɗin da isha a lokacin magariba, ko ka jinkirta ka yi isha'i da magariba a lokacin isha'i. Wannan abu na farko da ya kamata mu sani kenan. Kenan idan ka san in ka shiga mota, misali motar ba za ta tsaya ba sai bayan magariba, kuma ga azahar ta yi, kun samu damar yin sallah, to sai ka sauka, sai ka yi azahar ɗinka da la'asar ɗinka, shi kenan an wuce wurin. To.
To amma kaddara kun taso kamin sallar azahar lokacin ta yi, kuna cikin mota lokacin azahar yayi, direban ya ƙi tsayawa, ko ba ya ƙi tsayawa ba ne, akwai hatsari ne ku tsaya, ko dai namun daji za su iya kawo muku hari, ko 'yan adam masu halin dabbobi za su iya kawo muku hari, 'yan ta'adda kenan za su iya kawo muku hari. To ana cikin wannan tsoron da ɗarɗar, to kaga babu damar tsayawa. Sannan kuma kamin ku kai inda za ku iya tsaya ko inda direban zai tsaya, to sai ya zama to rana ta haɗi. Tun da kaga idan zai sauka kamin rana ta haɗi, la'asar ba ta hita ba kenan. Kenan sai ka jinkirta sallah sai in ya sauka, sannan sai ku yi me? Sai ka yi azhar ɗinka da la'asar. To amma kun taso kamin azhar, azhar ta isko ku kan hanya, babu damar tsayawa, kun ba za ku tsaya ba sai ma rana ta haɗi. To a lokacin kana iya jami'in sallolinka a cikin mota, ko da sallar farilla ce. An fahimta? In ka samu damar, in daman kana arwalla, kaga fa biha wa ni'mat. In ba za ka iya yin arwalla, in kana iya yin arwalla, musamman in manya-manyan motoci ne, ta gehe kana iya kai arwalla, la ba za ka iya kai arwallanka. In babu ruwa arwalla ka samu damar yin taimama, akwai ƙasa, za ka yi. In duk ba wannan, to sai ka kuma matsalar faqidut tahuraini, wanda bai samu abin da zai yi tsalki ba sai rana ta faɗi, lokacin sallah ya hita, to kawai sai ka yi sallah a haka. Yaya za ka yi sallah a nan zaunan? In baka samun damar yin ruku'i da sujada, ka yi ta a nan zaune, ka ringa nuni da kanka. To yanzu dan Allah, in ba karatun musulunci kake, ya za ka san waɗannan ababe? Amma haka kawai kullum mutane, kullum kuna kasuwa, kullum kuna ma'aikatar gwamnati, kullum kuna aikin hannu, ba ruwan mutum da addini. Baka karatu, baka zuwa makaranta, sauraron ma baka zuwa ka saurara, ya za a yi ka fahimci addini? Dole kai ta kwaɓi, kuma babu tambaya. Kuma tambayar ma in mutum ya zo zai yi, zai saita ma ita ne yadda za ka haɗo mai yadda yake so. Kamar bai son ya shiga wuta ne shi kadai, so yake sai ya biyo da kai. Da haka sai ya saita ma tambayar, kana haɗuwa daidai. To da ya yi an zarge sai ce malam wane ba da fatawa. Wannan wala Allah zai baka mamaki in kashi muna gani haka, amma mu da ake taima tambayoyi mun san haka. Akwai radda wani ya bugo min waya, abun ya ban mamaki, ba a yi minti guda ba zuwa biyu cikin tambayar, abokin shi ya karyata shi, ya canza maganar. Kamar da ya kira ni, tambayar da ya fara yi, na manta sigar tambayar, amma tambaya ce suna gardama ne. Sai ya ce shi yana da lamba ta, zai kira ni. Da ya kira ni, abinda ake kan gardama ba shi ya tambaya, wani abu na daban ya tambaya. To da na zo zan ba da amsa cewa ya halatta, kawai sai ya sami libar, sai suka ji na ce ya halatta. To shi kuma wancan ya ce abin da ya gayi shi ma gare ni ya ji, kaga ya samu me tibka da warwara. Sai ce a malam kaza kaza ka san ce in kaza ne ba haka ba ne. Ya ce to kashi. Sai ya ce to ai ni ba wannan tambayar yamin ba. Sai ya bushe da dariya. Me ya so ya anan? Ha'inci kiri da kiri. To wallahi ka sani, in duk malamai suka taru na duniya kai da suka yi ma fatawa, suka halatta ma abin da yake haram ne, wallahi a wajen Allah haramun ne. Kamar daɗin musulunci shine malami bai da komai a ciki. Bari in baka misalin zaka fahimci aikin malami. Misalin aikin malami a musulunci bai da bambanci da mai tarjama. Kamar mutum biyu, wannan yana jin zabarmanci amma bai jin buzanci, wannan kuma yana jin buzanci amma bai jin zabarmanci, kai kuma kana jin duka biyu. Sai wannan yayi buzanci, ka ce mai jin zabarmanci kaza ya ce da zabarmanci. In yayi zabarmanci ka fassara, ka ce wannan kuma kaza ya ce, sai ka gaya mai da buzanci. An fahimci wannan? Kaga yau shi baya da komai cikin wannan, ai tarjama ce kawai. To malamai ba su da komai a musulunci, kawai abinda Allah ya gayi shine za su ce ma kaza Allah ya ce. An fahimta? Na daga cikin ababen ban dariya, mutum zaka ba shi fata sai ya ce malam da Allah duba dai. Wallahi Allah, sai mutum ya ce maka wai da Allah duba, wai kamar shi yake kai ma kana da wani mulki da wata fawa wadda zaka iya saisaye fatawar ka rage mata kaihi. Ce malam da Allah duba mana. Wani daga cikin malamai ne yake gai, yake cewa wani ya zo tambayar shi fatawar aure, yana tambayar shi, ce mishi auren kai da matarka babu aure ya kare. Sai ce mala a dai ƙara nitsa da bincike. Ya ce to shi kenan, ka bani dama zan ƙara bincike. Ya yi bincike, da aka gama binciken ranar sai aka kira shi aka ce ya zo.
To sai isko malam zaune cikin maktabar, sai ce mishi gaskiya gaskiya na bincika, wallahi auren ku ya ƙare. Sai ya kalli littattafai ce yanzu malam duk yawan waɗannan littattafai ba wani ƙauli ko da la'ifi, babu ƙauli ko da mai rauni rauni haka? Aka ce wallahi babu. Shi malamin da kanshi ne yake gayin kissar cewa mutumin ya mishi haka. Wani dattijo ne daga cikin dattijawan malamai a Maiduguri na je yake gayin kissar. Allahu ta'ala musta'an. To da haka kawai ka daina yaudarar kanka. In ka zo yin tambaya a gaya ma gaskiya, komi ɗacinta ka rungume ta, haka ta yi maka sauƙi. Malai cewa ana bi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mishi yarda, annahu qal, Abu Sa'id yake cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa al-ardu kulluha maqbaratun, ita al-ardu kulluha masjidun, ita ƙasa ko ina masallaci ce, amma illa al-maqbara wal hammam, amma banda makewaya da kuma makabarta. Al-maqbara ita ce makabarta, sai al-hammam shine makewayi. A ina ganin kun yi barci ko gyangyaɗi kuka yi. Mun karanta shi ko abu guda ne ban karanta wa isnaduhu hasanun, wannan shi nike sa ran ban karanta, amma wancan hadisi wali Abi Dawud min hadisi Anas mun karanta shi. Na'am, Abu Sa'id yake cewa annabi ya ce al-ardu kulluha masjidun illa al-maqbarata wal hammam, ƙasa dukkanta masallaci ne in banda makabarta da kuma mai makewaya. Kamar wannan hadisin, akwai hadisai da suka zo a Bukhari da Muslim da makamantansu daga cikin nassoshi da suke nuna cewa ita ƙasa alal aƙalla a babin ibada tana da fa'ida biyu ga musulmi. Fa'ida ta farko, in babu ruwa za ka iya taimama da ƙasa. Ko da za a yi shekaru, in dai mutum zai iya rayu shekaru ba ruwa, to in dai dan saboda arwalla ne ko wankan janaba, to in babu ruwa to zai iya yin taimama ya sallah. Na ɗaya kenan. Na biyu, ƙasa tana da unhani ga musulmi ta yadda duk inda sallah ta kama shi yana iya yi sallah, sai dai wuraren da shari'a ta togace ta ce banda wuri kaza, banda wuri kaza. To wannan hadisin ya togace biyu, banda makabarta, banda makewayi. An fahimci wannan? To kenan sai ya zamanto asuli al'ummomin da suka huce a baya, su mutum bai da yancin yayi sallah inda ba wurin ibada ba. Kamar yanzu mu wuraren ibada mu asali shine masallaci. To su waɗancan al'ummomi irin wuraren ibadansu, kamar ka ce irin masallatayyansu, to in ba a nan baka da yancin yin sallah. Kamar yanzu misali da za a ce mutum ya tashi daga nan zuwa Tawa, to sun sallah ta kama shi duk inda ba cikin masallaci ba ne, in ba nan da Allah ya muna rangwame a wannan al'umma, to da ba za ka yi sallah ba. Sai dai lokacin sallah duk inda za ka shiga a duniya sai dai ka shiga, sai ka nemo wurin sallah sannan ka shiga kai sallah, sannan ka ci gaba da tayyaka. To amma ga wannan al'umma ta Annabi alaihi salatu wassalam, sai Allah ya muna rangwamen duk inda sallah ta isko ka za ka iya yi, ko da a jeji ne, a bakin daji, to za ka iya kai wannan sallah din. Wannan hadisi sahihi ne, ko da yake malam ya ce walahu illa, sai dai illa ce ghairu qadiha. Malam ya ce wa Ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi alaihi salatu wassalam naha, annabi yayi hani an yusalla fi sab'i mawatina, ya hana ayi sallah a waɗansu wurare guda bakwai. Na ɗaya, almazbala, shara, jubji, wal majzara, da mahauta, wal maqbara, da makabarta, wa qari'ati tariq, da tsakiyar hanya, wal hammam, da makewayi, wa ma'atin al-ibl, da wuraren da a taƙaice turken raƙumi inda yake gurhwana din ne ya kwanta, wa fawqa dhahri baitillahi ta'ala, da saman ɗakin Allah madaukakin sarki. Yace rawahu Tirmidhi wa da'afa, Tirmidhi ya rawaito sai dai hadisi ne da'ifi. Amma akwai abubuwan da ke cikin hadisi wanda sun tabbata, waɗansu hadisai na daban, kamar me? Misali shara, idan wuri ne wanda ake zubar da najasa, kamar wuri ne wanda ake bayan gari, ake bawali da sauransu, ba za ka zo cikin shara ka ce za ka yi sallah ba. Majizara Mahauta, in inda za ka yi sallah akwai jini, kaga jini ai najasa ne, an fahimta? Amma ba wai mujarradin dan an ce nan wurin sai da nama ne shi ke na ce duk ruhun mai nama ba ta sallah, a wannan bai tabbata ba. Amma inda zai yi sallah a mahauta inda jinin yake cikin jini, to wannan babu sallar shi. Sai makabara, wadda ita ce abin nan makabarta, shi ma ya tabbata sauran nasoshi. Amma qari'atut tariq, tsakiyar hanya, wannan bai inganta ba shi cewa ba a sallah a tsakiyar hanya. Sai dai kaga ai in ba lalura ba daman me mutum ba za ka zo tsakiyar hanya ka ce za ka yi sallah ba, dan ƙarshen ta mota za ta iya bige ka ko sauransu. To amma in ta kama, kamar misali irin ran juma'ar, za ga masallaci ya cika, mutane su abin har a kai ga hanyoyi. Wal hammam, al hammam shine makewayi. Ma'atin al ibli shi ma ya tabbata ba a sallah ana fawqa zahari baitillahi ta'ala. Wannan hadisin ya zo da shi amma da'ifi ne. Shi yasa malamai suna da saɓani, mutum ya hau saman Ka'aba yayi sallah, me hukuncin sallar shi? Ka san malamai suna wasu ƙwaƙwalwa wani lokaci. Wani ma ya ce to me hukunci dan an waye gari babu Ka'abar, ya za a yi sallah? Ka ce in ko malam, ai za a iya rusa Ka'aba. Ha? Qaddiru laha, sai a saita haka. Wai da za a kaddara a babin kaddara an rusa Ka'aba, ya za ka yi sallah? Wannan sai ka ji malamai na suna tattauna ta. Ai akwai wanda za su yi yunkurin karya ta. Annabi ya ga hadisin da ke Muslim, ya ce yaghzu jayshun al-Ka'ba, wasu mutane alayhi salatu wassalam ya ce za su yi yunkurin rusa ɗakin Ka'aba. An fahimta? Sai sun zo a wani wuri, sai Allah ya ce ba ƙasa ta haɗe su tun daga harkon su har ƙarshe. Aisha ta ce ya manzo Allah, a ce ƙasa ta haɗe su, akwai 'yan kasuwansu, akwai kaza, ce dukkan su gaba ɗaya, in kowa ya zo lahira ya tashi da niyyar shi. An fahimta? Da haka in ka ce za ka gwada rusa Ka'aba, wallahi kana da aiki. Saboda wannan Allah ya yi wannan alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil. In ka karanta asira, malaman sira cewa suke Qurayshawa ma da suka zo jaddada ɗakin Ka'aba tsoro suka yi, kamar ruwa ne akai suka saisaye ginin. Da suka saisaye ginin sai aka zauna aka yi mitin, aka yi babban taro, aka ce duk ƙabilu su taro, aka ce ɗakin Ka'aba ya saisaye, yaya za a yi? Ya kamata a roshe wannan ginin. Kaga ba roshewa ta ɓanna ba ce ba, ta gyara ce. Suka ce to a haɗa kuɗi ba matsala ba ne, amma sharaɗin kuɗin su zamanto na halal, kar kowa ya kawo na haram, kuɗin karuwanci, kuɗin riba, kuɗin washi da makami, duk kowa ya aje gidan shi, halal tsantsa tsabagenta ita kowa zai kawo. Aka ce to ba ma nan ba ne gizo ke saƙa, wane ne zai iya sa diga ya rusa wannan? Ka ce kada ku manta, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Giwaye aka zo da su, Allah ya karya su da suka nemi karya ɗakin Ka'aba. Sai wani ce to Allah da ya san ba banna ce za mu yi, su waɗancan banna suka zo, ya ce amma ku bar ni in gwada, zan ɗan karya bulo ɗaya ko biyu, zan je in kwanta, in na taso da sahi lahiya kalau sai a fara aiki. To malaman sira suka ce haka aka yi. To kaga duk da cewa me da kyaukyawar manufa ce, da haka dan kaga mutum ya zo rusu ɗakin Ka'aba kar hankalin ka ya tashi, ce ya je ga hili ga mai doki. Shi yasa ai Abdul Muttalib lokacin da aka zo rusa Ka'aba, ashabul fil din da suka zo, bayan an kama mai dabbobin shi, sai ya zo ya ce yana so ya ga mai gida. Ya ce mishi dabbobi na aka kama, ka bani dabbobi. Ya ce mishi amma kai wani irin jagora ne, mun kawo tankokin yaƙi da tawagar yaƙi za su rosa ɗakin Ka'aba, ni na aza ka zo mu tattauna ya za a yi in ƙyale Ka'aba, sai kana min zancen dabbobin ka. Ce a'a, dabbobi nawa ne, Ka'aba kuma akwai mai shi, yawwa ni nawa na sani, su zama nemo alfarma, amma shi Ka'aba yana da mai shi, mai shi ya tsare abun shi. Ce da haka bani dabbobi na in yi gaba. To kaga inda suna da hankali da ya kamata su wa'aztu, saboda wani shaidani ne aka samu cewa ya lura Qurayshawa Larabawa babban mutuncin su da darajar su shine ɗakin Ka'aba. Ya ce to ya kamata a yi musu kishiya, wannan darajar su ma su same ta. Aka ce to ya za a yi?
Aka ce to a yi wata Ka'aba. Shi ne aka yi wata Ka'aba, shi kuma wani je tsugun na ciki ya kashi kawai ya ci mutuncinta. To shi ne wai sauke haushin ne suka ce to su kuma za su je su rosa waccan ɗakin Ka'abar ma kowa ya zauna lahiya. An fahimci wannan? To shi ne sai aka wayi gari abin da ya faru gare su ya faru. Da haka mutum ba za ka iya rusa Ka'aba ba, Allah ya barka. Rawahu Tirmidhi. Malai cewa na Abi Marsad al-Ghanawi radiyallahu anhu qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la tusallu ila al-qubur, idan kuka zo kuna sallah kada ku yi sallah kuna kallon kaburburra. Kun nan bai ce makabarta ba, sai ce kaburburra, dan a nuna ma ba a kallon kabari a yi sallah ko da ba makabarta ba ne. An fahimci wannan? Da haka abin da ake samu abun bakin ciki da takaici wanda ya yaɗu a ƙasashen musulmai da yawa, ka isko kabari cikin masallaci, wannan abun bakin ciki ne. Babu alaƙa tsakanin kabari da masallaci. Idan kuna so ku binne mutum, ku kai shi a makabarta cikin musulmai, ya ci albarkar addu'ar da ma mutane za su yi mishi. In ma ka ce a waliyi ne bai buƙatar addu'a, kai shi can makabartar, mutane sun ci albarkar waliyan ta kashe in na gaske ne. Ba shi kenan ba? To kenan gaga me bai dace mutum a matsayin shi na musulmi ba, mutum ya mutu sai a binne shi gidan shi. Wannan ana samun shi. Ko in yaro sabuwar aihuwa ce sai a ce a binne shi gida. Wannan duk kuskure ne. Wani lokaci ya aka binne ka a gida, 'ya'yanka sai lungun sai ya zamanto abin tsoro, ba mai iya zuwa balle ma addu'a, kaga maka keta. Amma yan kai ka aje ka a makabarta, da an zo a ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minina, in kai musulmin ne ka ci albarka addu'ar tun a nan. An fahimci wannan? A da haka Annabi ya ce la tusallu ila alqubur, kar ku yi sallah ku kalli kabari. Shi yasa malamai suke cewa idan aka gina masallaci sai aka shigar da kabari daga baya, to shi kabarin dole a cire shi saboda shi ya zo daga baya. Amma idan wuri kabari ne asuli sai aka zo aka gina masallaci a kan shi, to tunda ya riga masallacin, yanzu masallacin za a rushe. Kuma duk wanda ya salla a makabarta ko ya salla inda kabari yake, to asuli mutum baya da sallah, asuli mutum baya da sallah. Wani lokaci matsalar da ake samu, sai ka isko irin unguwannin nan share ka zauna, wanda da ba mamaki ƙarshe ƙarshen gari ne. Kun san da mutanen ba su aza mutane za su yi yawa haka ba. Da an ɗan sha kwana kaɗan sai a binne mutum nan, da an ɗan ƙarasa gaba 'yan tahiya kaɗan sai a binne. To sai a wayi gari gari ya cimma wurin. To alal aƙalla abin da za ka yi in gidanka kabari ya haɗo ciki, to lalle ka tabbatar da kayi gini ka kewaye shi. An fahimta? In kai gini ka kewaye shi, to a gidanka za ka iya kai sallah. Amma ka zo ka sa shi gabanka kana saiti kana sallah, wannan haramun ne, baya halatta. An fahimci wannan? Da haka dole zamanto an sa shamaki tsakanin kabarin da masallacin. Haka Annabi ya ce wala tajlisu alaiha, kada ku zauna kan kabarin. Duk inda kabari yake haramun ne ka zo ka isko kabarin musulmi ka zauna a kan shi. To kaga a daidai wannan gabar makabartun da ma gaskiya kamata a tsara su. Za ga da yawa in ka zo ɗansu makabartun, musamman irin makabartun da za ka ga kowa zai zo ya binne, ba wani tsari, ba wata ka'ida. To sai gaba a jera makabartun kaburburan yadda suka dace, sai ga wannan ya binne nan, wancan ya binne can. Wani lokaci in kana so ka isa ga wani kabari, in ba kai anniya sai ka taka wani sannan ka kai gare. To ya kamata a ce mutane suna da tsari. Wannan ya binne, ka binne kusan shi, wannan kusan wannan. In an cika layi a ɗauko sabon layi. A babin tsari wannan sai zamanto abu ne mai kyau, ya zamanto an hidda hanyoyi nan da ka bi ta hanya ce tsaye, can ma hanya ce tsaye. In kana so ka je wajen wani kabari can, to daman ga hanya, ba sai ka taka alhurmar musulmi ba. Wa ana bi Sa'idin radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza jaa ahadukumul masjida, idan ɗayan ku ya zo masallaci. Ina masu tambaya kan sallah da takalmi? To ga mu mun zo karatu. Yace idza jaa ahadukumul masjida, idan ɗayan ku ya zo masallaci zai yi sallah, falyanzur, to ya duba, fa in ra'a fina alaihi adhan, in ya daga takalmin shi ya ga wata kazamta, wata cuta, au qadaran, ko ya ga wata kazamta, falyamsahu, to sai ya goga takalmin a ƙasa. Da ya goge su, wali yusalli fihi ma, sai ya sallah ciki. An ji hadisin da kyau? Wato abin da hadisin yake cewa, In ka zo masallaci kana so ka yi sallah da takalmi, to sai ka ɗaga takalmin ka duba. In ka ga ƙazamta ko najasa gare su, sai ka goga ga ƙasa da ta hita, shi kenan tsalkinta kenan, ba sai ka wanke ba, sai kai kabbara kai sallah. To ana abin da malamai suke cewa mu lura da shi shine idan ka shigo masallaci, wani irin masallaci ne? Idan irin masallatai ne wanda zaka isko ƙasa ce zalla, ba wani shinhida aka yi ba, zaka yi kamar yanzu misali ana harabar masallaci ko ƙarƙashin ruhunan nan wanda a yanzu babu komai shinhiɗe, ka zo kana so kai sallah, ba sai ka cire takalmin ka ba. Amma in ya zamanto an shinhiɗa tabarmi ko an shinhiɗa moket ko karo ne masallacin, to kaga yanzu wannan ƙazamta ce kai me ka ce za ka yi sallah da wannan takalmi a wannan wurin. Ba taɓa samu ba Annabi alaihi salatu wasalam ya yi sallah da takalmi akan shinhiɗa. Duk inda yake sallah da takalmi to cikin ƙasa ne. Da haka an zo za a yi sallah a makabarta, za a yi magawa sallah, an zo kai za a yi magawa sallah nake so in ce, an zo za a yi magawa sallah, kana da takalmi ba sai ka cire ba, sai ka duba suna da najasa, eh, sai ka goge ta ga ƙasa, da ta hita shikenan sai ka kabbara kai sallar ka. Ko an zo masallaci a waje ka samu, musamman irin ran Juma'a, wani lokaci akwai zahi kuma ba mamaki ma baka zo da abun shinhiɗa ba, to sai ka ga mutum yana ta makarkata, zahi, liman ya sha dogo sura, sai ce zahi ya ci shi. Mi a'a, rishin sanin sunna ka da ya ci ka. Kawai sai ka sa takalmin ka ayi sallah haka, ba ya da wani iskali ko wata matsala. Sannan yana daga cikin abubuwan da ma Annabi ya sunnanta, ya ce sallu fin ni'al alaihi salatu wassalam, ya ce ku yi sallah da takalmi, Yahudu da Nasara ba su yi da takalmi. Kaga dan ka saba musu ma ya kamata ko a gidanka ne wata rana ka yi. An fahimci wannan? To amma ba za ka yi kan abun hawa ba, wannan muna ganin shi da kyau. Kar mu ganka gobe tun da sahe ran Juma'a ka zo muna da manya-manyan dankara dankaran takalmi. Lokacin ana sabin fahimtar sunnan nan, akwai wani takwarana ne mai sunana, mun kai mai ziyara, da tsohon gayu ne, yanzu kuma an shiga sunna. Akwai waɗansu takalmi wanda ake ce ma Timberland ko me ake ce musu, waɗansu dankara dankara, wanda a lokacin sai wanda yake shi da kanshi yake sa su. To ya saye su ya yi gayu, sai ya fahimci sunna, ya ce yadda aka yi lalata da su haka za a yi sunna da su. Mun zo mun kamai ziyara sallar azhar, bani mantawa, kawai sai ya zo ya ɗauro su, muka zo masallaci, yana zuwa kawai sai ya hau tabarma sai ya kabbara. Ashe wani na nan kusan mu, kamin a gama sallah ta gama gashe mai. Ana sallah mai aiki ce da Allah jama'a, wani irin menene wannan abu, wani irin addini ne sallah da takalmi? Ya ce mishi kai, in kai jahili ne, ce ka je kai karatu. Ana sallah da takalmi, wa ya ce ma bai? Annabi ya ce za a yi. Ya ce kawai Annabi ya ce in ka zo sallah a masallaci ka duba takalmin ka, sai kwantar da takalmin, in ka ga najasa ka sai ana yana kwantar da takalmin sai ga najasa. Ya ce to kai ka shahe. Yana ce Annabi ya ce in ka duba takalmin, yana duba nashi takalmin sai ga najasa. Ya ce to ai ga irin ta, kai ka duba. To shine a lokacin akwai wani malami wanda ya yi sallah a masallacin, sai ya ce asali ana sallah da takalmi. Ya ce mishi amma kai kuskuren ka biyu ne. Kuskuren ka na farko, Annabi ya ce a duba baka duba ba. Sannan kuskuren ka na biyu, ba Annabi bai taɓa sallah kan tabarmi ba. Kenan wannan da kai ƙazamta ce, baka dace da sunna ba. Ya ce ina, ya ce kawai malam kuna ɗan sassauta mu jama'a ne, sunnan na a yi ta sak kawai a huta. Ya ƙi karɓa. Ya ƙi karɓa sam. Mutane, mutum yana sabon fahimtar addini, mutane na ababen da suke yi. Akhrajahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, ya ce wa sahahahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya ainihin inganta shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an, an karɓo daga Abu Huraira, annahu qala, Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa idza wati'a ahadukumul adha, idan ɗayan ku ya taka ƙazamta ko najasa, bi khuffaihi, da khuffin shi guda biyu, to fa tuhuruhu turabu, tsalkin su shine ƙasa, wato sai goga su ga ƙasa, shikenan yana iya sallah da su a haka ɗin. Akhrajahu Abu Dawud ya rawaito shi, wa Ibn Hibbana, da al-Imam Ibn Hibban. Wasahu Ibn Hibban, haka Ibn Hibban ya inganta shi. To kaga in kun tattara waɗannan hadisan za su nuna muku cewa najasa a musulunci mataki mataki ce. Akwai najasar da dole sai an wanke ta, Kamar idan bayan gari misali ya shiga ga tuhonka, ko kuma jini ya shiga ga tuhonka, kaga wannan najasa ce wadda me dole sai ka wanke. Sannan akwai najasar da shari'a za ta ce in ka yayyafa ruwa ma, yayyafa ruwan ya wadatar. Kamar misali hitsarin yaro ƙarami wanda bai fara cin abinci ba, namiji. Ita mace ko da yaushe ana wankewa, amma yaro ƙarami namiji wanda bai fara cin abinci ba, nono kawai yake sha misali, to wannan in yi ma hitsari ba dole sai ka wanke, in ka yayyafa ruwa ma ya isa, kamar yadda wannan ya gabata gare mu a baya. Ko misali idan mazi ya taba kayan mutum, kamar yadda yake hadisin Sahal da ke cikin Jami'ar Tirmidhi, mazi idan mutum ya hidda mazi yana ɗanyen nan, to in ya ɗebo ruwa ya yayyafa a kan tuhon shi da maziyin ya taɓa, shi kenan wannan ya wadatar. To kaga wannan me najasa ce amma ba mai tsanani ba. To akwai wanda ya yi wannan sauƙin, shi da a ce kawai ka goge, kamar mai takalmi, kamar huffi, in ka zo kamin kai sallah sai ka duba, in ka ga najasa sai ka karkare ka goge. Haka idan mace ta saka kaya tana jan su, an fahimci wannan. Annabi alaihi salatu wassalam da wannan ɗaya daga cikin sahabbai ta tambaye shi game da tuhon mata, annabi ya ce su saki kayan. Sai ta ce to in mace na tahiya, in ta tura ƙawarta ta gaba, in ta ɗago ta baya, ɗago wanda za ta yi, za a iya hangen ƙawarta ko sama da ijiyar ƙawarta. Kaji mata masu kishi, masu yi da gaske. Sai annabi ya ce to su ja zana. To bayan ya ba da wannan fatawa kenan, sai ya zama to in mace to za ta ja tuhanta. Shine suka sake tambaya, suka ce muka iya biyo mu ja tuha, nan wurin na da ƙazamta, yaya za mu yi kenan? Ya ce in kuka ja shi inda ke da ƙazamta, gabaɗin da ba ta da ta tsarkake shi. Kaga wannan sassauci ne aka yi mawa, da aka yi ma mata. Amma kai sai ka ja wandon ka danno najasa ka shigo masallaci, to baka da sallah, saboda ba wanda ya baka izinin shan wando dama. Amma ita shari'a ce ta bata izini, ta ce ta sha ainihin tuha. To yana ganin ne ya kamata mu kwana saboda yanayin lokaci. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Na'am.